Amma ya manta da halin nata, yake tunkararta da abin da shi kansa ya san ba mai kyau ba ne. Ina ƙoƙarin barin gurin cin abincin ya shigo, jikinsa sanye da jallabiya mai ruwan madara. Kallo ɗaya na masa na kau da kaina daga kallonsa na ci gaba da danna wayata. Ƙarasowa ya yi inda nake ya tsaya a kaina tare da yi mani rumfa yana faɗin salamu alaikum.
Happy birthday Fadila, suna ne tanadi zan faɗa.
Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin, wato fishi yake yi da ni akan naƙi amincewa da tsarinsa. Idan ko haka ne, to tabbas zai daɗe yana fishi da ni, domin sai dai in ya gaji ya haƙura ya sauko, ni dai kam ba zan taɓa yarda ba. Ba zan taɓa yarda ba na cutar da kaina akan mummunan tunaninsa na aƙidar Yahudanci.
Shekara 20 akwai ɗoriya, guda huɗu ne suka yi ɗoriya.
To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yanda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Ƙwarya ta bi ƙwarya, kashi na 69. Wanka na yi tsab na shirya jikina na fito falo, nan na sami sabbin hadimai suna ta goge-goge. Zubewa suka yi a gabana suna gaishe ni. Na amsa musu fuska a sake, sannan na sami guri na zauna a kan kujera. Duk suka tsugunna a gabana, na ce da su ya sunanku? Ta farko ta ce da ni ni sunana Mariya, ta biyun kuma ta ce sunana Sakina, inda ta ukun ta ce da ni ni sunana Sadiya. Na ce da su to ina so ku zauna da ni tsakaninku da Allah. Ku riƙe amana da gaskiya kuma kar ku bari a cutar da wani ta hanyar ku. Suka ce to insha Allahu za mu kula. Mariya ta ce da ni ko a kawo miki abin kari ne nan? Girgiza kaina ne na ce mata bar shi, zan ƙarasa gurin dining ɗin na karya. Godiya suka yi min gabaki ɗayansu, na ce da su ku tashi ku je ku ci gaba da aikinku. Dukkaninsu suka tashi da sauri suka bar gurin. Wayata na ɗauka na ci gaba da dubawa. Saƙon karta kwana nashi ne ya shigo cikin wayar tawa, da sauri na buɗe ina dubawa. Ina fatan kin tashi lafiya, abin da ya rubuta a jikin saƙon kenan. Kamar dai na bashi amsa sai kuma kawai na fasa. Idan har yana so ya san na tashi lafiya ko ba haka ba, to ai ya kamata ya san inda nake ya zo ya duba ni mana. Miƙewa na yi da wayar a hannuna na nufi gurin cin abinci. A ɓangaren Yarima Ali kuwa yana can gurin Gimbiya Lawisa yana cin amarcinsa. So yake nuna wa Sumayya kuskurenta, a ganinsa wannan halin ko in kula ɗin da yake nuna mata zai sanya ta ta yi laushi ta dawo ta bi ra'ayinsa. Gaba ɗaya ya manta cewa Sumayya mace ce mai taurin kai a kan gaskiya kuma ba ta munafurci. Shi ne ma ya kamata ya faɗa wa wani halinta. Amma ya manta da halin nata yake tunkararta da abin da shi kansa ya san ba mai kyau ba ne. Ina ƙoƙarin barin gurin cin abincin ya shigo jikinsa sanye da jallabiya mai ruwan madara.
Zamani mugun ji da mugun gani. Happy birthday
Kallo ɗaya ne masa na kau da kaina daga kallonsa na ci gaba da danna wayata. Ƙarasowa ya yi inda nake ya tsaya a kaina tare da yi mani rumfa yana faɗin salamu alaikum. A natse na ɗago da kaina tare da kallonsa na amsa masa wa alaikas salam. Dan taɓe baki yayi tare da faɗin ya kike? Share shi na yi na ci gaba da abin da nake yi domin na ji haushin abin da ya yi. Sumayya ya kira sunana, na ɗago muka haɗa idanu da shi. Ya ce da ni kina ji ina gaishe ki amma kika yi shiru kika share ni? Wace irin gaisuwa ce ya kike? Na faɗa fuskata da rashin walwala. Murmushi ya yi ya ja kujera. Yana kallo na, na ce masa barka da asuba, ya amsa hankalinsa na kan kofin shayin da yake gabana. Hannu ya kai ya ɗauki ti ɗin yana sha, na ce masa ka bari na haɗa maka wani mana. Girgiza min kai ya yi, na sunkuyar da kaina ina ci gaba da dube-dube a wayata. Sumayya, na ɗago kaina ina kallonsa cike da mamakin yadda yake kiran sunana tamkar shi ne ya raɗa min sunan. Na'am, na amsa masa fuskata babu cikakkiyar walwala. Baki ga text ɗina ba ne? Shiru na masa ba tare da na bashi amsa ba. Ya ce da ni ko ba kya ji ne? Na gani, na faɗa kaina na ƙasa. Ya ce oke kin gani, me yasa baki bani amsa ba, ko ban isa ba ne? Girgiza kaina na yi na ce masa ka isa har ka yi yawa, kawai dai ban sami lokacin baka amsa ba ne. Tsira min idanu yayi yana kallona ya ce da ni baki da lokacin kirana a waya sannan kuma baki da lokacin amsa min text ko? Murmushin takaici ne na ce masa wai baka san inda nake ba ne?
Me na damuwa yanzu? Ai gashi ka zo kuma ka duba ni, ka ga yadda nake kuma ka ga lafiyata. Shiru yayi ya ci gaba da kurɓar shayin. Miƙewa nake ƙoƙarin yi, ya ce da ni, kada ki tashi, ina da magana da ke. Na koma na zauna, gabana na faɗuwa.
Zai ja da ni. Roƙon
Kofin shayin da yake hannunsa ya ajiye, ya tsira min idanu yana kallona. Ni kam wannan jarababban kallon nasa na damuna. Na ce masa, ina sauraron ka. A ina maganar mu ta kwana? Ya faɗa fuskar sasan babu walwala kuma babu alamun wasa a tattare da shi. Cikin dagiya na ce masa, wace magana fa? Tebur ɗin ya buga cike da hassala ya ce da ni, ke, ba na son rainin hankali. Ya ina tambayar ki kina tambaya ta? Shiru na yi ganin yadda ya hassala sosai sai huci yake yi. Cikin tausasawa na ce, yi haƙuri don Allah, zauna mu yi maganar, na tuna. Komawa ya yi ya zauna yana hararata. Na ce masa, ina da fatan ka huce, na faɗa fuska ta ɗauke da murmushi. Tsaki ya ja ya ce, ban huce ba sai na ji daga gare ki. Ajiyar zuciya na sauke na ce, yallaɓai, washi tsarin iyalin nan dole ne? Kansa ya ɗaga min tare da faɗin, eh, dole ne. Girgiza kaina na yi na ce, okay, to ni dai gaskiya ba ni da ra'ayi. Amma kai ko Lawisa babu wanda na isa na hana shi ya yi. Kuma na tabbatar da cewa ba mata kawai ke yin tsarin iyali ba, har da maza. To ina ganin kai ka yi hakan sai ya fi mana mahimmanci. Ya jima yana kallona kafin ya ce da ni, wannan shawarar kika yankewa a kanki? Kai na ɗaga masa tare da faɗin eh, ita na yankewa kaina. Ya ce, okay, babu damuwa, zan yi tsarin iyali tunda hakan kika buƙata. Amma ina mai gargaɗinki da kada ki kawo min ƙorafi nan gaba. Ɗan murmushi na yi na ce masa, haba, wani irin ƙorafi? Babu damuwa, ni fa na ce kai. Ya ce, magana ta wuce. Shiru falon ya yi na kimanin wasu ‘yan mintuna kafin daga bisani ya ce da ni, na yi kwana 2 a gurin Lawisa, saboda haka yau a nan zan kwana, sai ki shirya. Wani irin kallo na masa, ya langwaɓe kai tare da faɗin, oh, wannan kallon fa ina tsoro kar ki ritsa ni. Dariya na sa saboda yadda ya yi maganar sai ka ce wani ɗan daudu. Ya ce, da gaske nake yi fa, ni ɗan koyo ne. Haɗe fuskata na yi cikin wani ƙanƙanin lokaci na ɓata rai tare da faɗin, ni dai mu bar wannan maganar, ba na so. Ya ce da ni, hira mai daɗi da lada ki ce ba kya so? Kai na ɗaga masa na ce, eh, ni ba na so. Ya ce, okay, to bari na bari, idan an jima da daddare sai mu ci gaba da firar. Murmushi ne masa ya ce, okay, ki je ki ɗauko mayafinki, ina so mu je can gurin Lawisa. Ina buƙatar na zauna da ku baki ɗayanku. A nitse na miƙe na nufi ɗakina domin ɗauko mayafin. Ajiyar zuciya ya soke bayan tashina daga gurin. A zuciyarsa yana tunanin abin da zai faru a tsakaninsu. Ya rufe tunaninsa da addu'ar Allah ya kai su dare lafiya.
Zato. A gaita na kini na fito fadila nake.
A nitse na fito jikina nannaɗe da lafaya. Murmushi ya yi tare da miƙewa tsaye, kallon da yake yi min ya sa gaba ɗaya duk na ji na tsargu. Ɗan hararsa na yi na ce, na ga kana kallo na, ko da matsala ne? Still har yanzu da murmushi ɗauke a kan fuskarsa, ya girgiza kansa tare da faɗin, baki da wata makusa my love. Kin yi kyau matsanancin kyau har na kasa tantancewa ke da Lawisa wa ya fi iya kwalliya. Shiru na masa ban tanka masa ba domin bana so muna magana in ji yana ambatar sunanta. Hannuna ya kama muka fita daga gurin, nan muka sami hadiman da ke gurin suna ta famar aikace-aikacensu. Ganinsu bai sanya shi ya yi yunƙurin sakin hannuna ba, a haka muka ringa ratsa su muna tafiya, suna gaishe shi yana amsa gaisuwarsu. Ni kuwa kunya ce ta hana ni ɗagowa na kalle su. Tana hakimce a kan kujera ta yi ado sosai, ni kaina da na ga kwalliyar tata sai da na razana. Sauran daidaita natsuwa ta na yi har muka ƙarasa inda take a zaune, hannuwanmu a haɗe, bai saki hannuna ba har sai lokacin da za mu zauna. Kallonmu ta yi babu yabo babu fallasa tare da ita, a natse na kalle ta tare da faɗin, ranki shi daɗe, barka da safiya, da fatan an tashi lafiya. Ta amsa min babu walwala a tare da ita. Shiru falon ya ɗauka na kusan kimanin minti 5 kafin daga bisani Yarima Ali ya yi gyaran murya. Dukkaninmu muka bi shi da kallo. Ya ci gaba da cewa, alhamdulillahi, Allah na gode maka da ka nuna mini wannan rana mai ɗimbin albarka da kuma alkhairi a tare da ni da kuma ku baki ɗaya. Ina roƙon Allah yadda ya nuna mana wannan rana ya tabbatar mana da alkhairinsa, ya haɗa mu zama baki ɗaya a aljannar Firdausi. Ni ce kawai na amsa da amin. Ya ci gaba da cewa, Lawisa da Sumayya, na aure ku ne dukkaninku bisa ra'ayin kaina. Saboda haka ina so na tabbatar muku cewa babu wadda ta fi wata a gurina.
Sai wadda ta fi ‘yar uwarta kyautata min da kuma yi mani biyayya da kuma bin umarnina. Ina so na tabbatar muku kuma na faɗa muku da harshen bakina. Ina son ku, ina ƙaunar ku, ina kuma fatan ku haɗe kanku ku zauna da junanku lafiya. Ke Lawisa ke ce babba, ina so ki kama girmanki, ba ni da matsala da Sumayya. Domin na san halin Sumayya, za ta girmama ki kuma za ta mutunta ki, lallai ne za ta yi miki biyayya. Abin da kawai na fi so da ke shine guda ɗaya, ki ajiye maganar sarauta a gefe, ba na so ki nuna mata asalinki, ki ɗauka cewa daidai kike da ita. Ba na so ki riƙa nuna mata ɗagawa ko kuma girman kai, Sumayya ba mutuniyar banza ba ce. Wani irin kallo Gimbiya Lawisa take masa, ta yaya ma za a ce ta daidaita kanta da baiwa? Wannan kwata-kwata ba abin da zai yiwu ba ne. Yarima Ali ya ci gaba da cewa kowace na zaune a ɓangarenta kuma tana da dukkanin wani abu da take da buƙata. Ban amince ku ringa ziyartar junanku ba sai inda wani ƙwaƙƙwaran dalili. Ina ganin haka shine zai zamo mana maslaha. Daga ƙarshe ina roƙon Allah Ubangiji ya tabbatar mana da zaman lafiya ya kuma dawwamar mana da alkhairi a zamantakewar aurenmu. A nutse na amsa da amin ya rabbi. Ajiyar zuciya ta sauke a cunkushe ta ci gaba da cewa, na ji ni ka yi min faɗa, amma ita baka ce mata komai ba. Cike da kulawa Yarima Ali ya ce ban gane abin da kike nufi ba.
Zamani mugun ji da mugun gani. Happy birthday.
Gimbiya Lawisa ta ce na ji ka ce na ɗauki kaina daidai da ita, na zauna da ita lafiya. Ka nuna min mahimmancinta, amma me yasa ita baka nuna mata cewa ina da mahimmanci a tare da kai ba? Shiru Yarima Ali ya sunkuyar da kansa ƙasa yana kallon kafet ɗin da ke gurin. Ni kan mamaki ta bani na dinga kallonta da gefen ido. Ina jira na ji abin da zai ce. A natse Yarima Ali ya ɗago kai ya kalle ni tare da faɗin ke Sumayya, Lawisa na da matuƙar mahimmanci a wurinki, ba wai sai na faɗa miki ba. Ki bata girmanta a matsayinta na uwar gidanki. Murmushi na yi tare da faɗin to, insha Allahu zan ci gaba da bata girmanta da kuma mahimmancin da take da shi a wurina. Ranki ya daɗe kar ki damu, ni ba zan raina ki ba. Insha Allahu ina sa rai hakan ba za ta taɓa kasancewa ba a tsakanina da ke. Murmushin dole Gimbiya Lawisa ta yi tare da kawar da kanta gefe. Yarima Ali ya kalle ta tare da faɗin, Lawisa kin gama kwana biyunki, yau a ɓangaren Sumayya zan tare. Ita ma zan je na yi mata nata kwana biyun. Ya matsa fuskarta ta yi ta ce, bari mu miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu. Mu kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi waɗanda suka yi mana kwamen a farko tun daga na ɗaya har zuwa na biyar. Asama'u daga Riyadh ke da kwamen na farko a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 68. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Zulaihat Abdullahi ke da kwamen na biyu a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 68. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Fatima Abdallah ke da kwamen na uku a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 68. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Shashidat Abubakar Abubakar ke da kwamen na huɗu a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 68. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sabrin Muhammad ke da kwamen na biyar a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 68. Ina fatan na faɗi sunan daidai. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi ga mai wannan suna. Muna kuma ƙara tallata muku sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Ku ci gaba da kasancewa tare da Algaita Media. Ga masu buƙatar ci gaba da sauraron littattafanmu na karantawa ko kuma na audio, za ku iya ziyartar mu a kan adireshinmu www.arewamagicnews.com.ng.
A nan zan bar ku duk 'yan uwa, sai wata rana mai taruwa. Nisan kwana ya dawo da mu, banki Fadila mai zamani. Happy birthday Fadila. Happy birthday Fadila.